Assalamu alaikum warahmatullah. Yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya na buɗe account tare da broker. Yau kuma abin da za mu sa a gaba shine za mu yi ƙoƙarin downloading ɗin trading platform, wato jadawalin da zai ba mu dama mu shiga kasuwa, mu ga abin da ke faruwa a kasuwa, mu siya ko mu siyar gwargwadon yadda muka karanci kasuwa kuma muke ganin Allah yarda in mun shiga za mu ci riba. So na ɗaya, kamar yadda na gaya mana tun a farko, za mu tabbatar da cewa kwamfutar mu, is it connected to the internet or not? Idan muka zo muka ɗan tsaya kan wannan icon, so kun ga nan is not connected. To idan muka ɗan danna sama, ba mu da wani network. To sai in je kan wayata ta salula, sai in buɗe hotspot da zan yi sharing da kwamfutar tawa. Ina buɗewa, zuwa wani ɗan lokaci za ku gan shi network ɗin ya ƙaraso. Kun gan shi ya ƙaraso kuma yana ƙoƙarin connecting. Sai in danna in gani ko zai zama connected. To kun ga yanzu ya zama connected kuma zai nuna min cewa akwai internet facility. So next thing da zan yi shine sai in je nemo browser ɗina. Kamar yadda nuna muku a baya, wannan ita ce browser ta, wato Firefox. Zan yi amfani da Firefox, zan yi amfani da Chrome ko kuma Opera, duk wacce dai kaga za ta fi ɗan ma sauri a wajen aikin naka. So idan na buɗe ta, zan ɗan jira ta ta ɗan yi loading. Bayan ta gama loading, zan zo in shigar da email address ɗina. Zan zo in shigar da email address, zan ce zan fara nemo gmail.com, zan sa, sai in danna enter. Danna enter a keyboard ɗina, zai ƙoƙarin buɗe min email ɗina. Already na riga na yi saving ɗin email password ɗina akan kwamfutar, shiyasa ya tafi direct zuwa ga email box ɗina. Idan da ban yi saving ba, dole sai na shigar da password ɗina a duk lokacin da zan hau kan email ɗina. Saurinsa ya dogara ga ƙarfin network ɗin da nake da shi. Idan network ɗina na da ƙarfi, za ku ga ina ɗan abubuwan da sauri. So yanzu ya buɗe min account ɗina. Wannan shine account ɗina, kuma already kamar yadda na gaya muku, zan zo in yi confirming in ga demo account ɗin da na riga na buɗe. Gashi sun turo min da komai nawa, ga abun nan, login details ɗina da sauran, ga server da aka ɗora ni a kai. So the next thing shine sai in zo nan kuma in nemo abunan brokers website ɗina, icmarket.com, sai in danna enter a keyboard ɗina. To zai kawo ni nan, sai in zo nan login abun nan, ya buɗe mun nan inda zan shigar da credentials ɗina. Network ɗin ne is very slow. Idan network ɗin ya ƙi, za ka iya refreshing ka gani. Yau muna ɗan fama da problem na network. So wannan ya nuna mu ya kai ni direct, amma bari in sign out saboda nuna muku yadda za ka shiga. Na danna login, so zai kawo ni nan. Idan ya kawo ni nan, zan ko email ɗin da na register da su, zan sai misali Nura Bala Mahe@gmail.com. To sai kuma password ɗina. Password ɗina, yadda zan yi in samu password ɗina shine a email ɗina sun riga sun tura mun. Idan na zo email ɗina, zan iya zuwa nan sai in sa IC Market, saboda duka email ɗin da ya zo daga IC Market zai revealing a nan. Sai in zo nan, misali Idan na zo nan, ga password ɗina. To zan iya kwafan iya wa'innan ɗin iya nan wajen. Wannan su ne temporary password ɗina. Idan na kwafa, sai in zo nan ɗin, sai in yi pasting ɗin, sai in right click, sai in danna login. To sai in ɗan saurare shi zuwa ga wani ɗan lokaci. To kun ga yanzu na shiga a account ɗina. To yanzu directly ya kawo ni nan cewa in canza password ɗina. To amma nan ya ce temporary password, password ɗin da suka tura mun a can account ɗina. Sai yanzu dama na kwafo shi, sai in yi pasting ɗinsa a nan. Ga yadda na yi a nan, na zo na kwafa, na yi right click a kai. Bayan na yi highlighting, sai na dawo nan, sai na yi pasting ɗinsa. Misali, gani, sai na yi pasting ɗinsa. To sai ya ce in zo in sa password ɗin da nake ganin zan iya amfani da shi a kowane lokaci. To ya ce incorrect. Aƙalla yana so sai na saka, in saka letter da number at the same time. To ya accepting wannan, sai in danna tab a keyboard ɗina, zai kai ni next abun nan field. To na gama shigarwa, sai yanzu ka tabbatar da cewa wannan password ɗin da ka shiga shi ka maimaita shi a nan. In ba haka ba akwai matsala. To in ka gama, sai ka ce update password. Ba na so yi min saving, sai in danna wannan. Sai in ɗan saurare shi zuwa wani ɗan lokaci. To kun ga ya nuna min cewa password successful change. To yanzu dai in tabbatar da cewar a password ɗina is da na shigar yanzu is accurate, sai in zo in sign out, wato in fita daga account ɗin gaba ɗaya kenan. To yau muna ta fama da ɗan network problem. So za ka iya zuwa nan ka yi refreshing. So ka ga mun fita. To za mu iya zuwa nan mu ce client login. Wannan client login shine duk lokacin da kake so ka yi magana da broker ka, in terms of kana so ka yi depositing a account ɗinka ko kuma ka yi withdrawal, shine za ka samu daman zuwa ka shiga account ɗinka. Yauwa, to kun ga ya kawo nan, sai in zo nan username ɗina. Username ɗina shine email ɗina. Kun ga na sa Nura Bala Mahe@gmail.com. Sai in zo nan kuma in shigar da password ɗin da na canza sabon. To bayan na gama, sai in zo in danna login. Network. Yau dai sai dai haƙuri saboda muna ɗan fama da problem na network. So kun ga yanzu na samu na shiga, na yi canza password ɗina zuwa wanda nake buƙata. So next thing shine sai in downloading ɗin trading platform ɗina. Ta yadda zan yi downloading ɗin trading platform ɗina, sai in zo nan trading tools, sai in zo, kun ga download, sai in danna nan. Da na danna, zai kawo ni nan. So tun da ni na a lokacin da nake registration na selecting ɗin MetaTrader 4 ne. To sai in zo in downloading ɗin MetaTrader 4. Na zo na danna kan nan wannan button ɗin. Ku dinga lura, za ku ga, yauwa, kun ga alamun cewa ya nuna mun cewa zan download, ce save to my local computer. So yanzu yana kan downloading, ga alaman nan, ga ya kusan gamawa, saura kaɗan. Yana gamawa sai in buɗe shi in yi installing ɗinsa akan kwamfuta ta.
Yanzu ya gama. To zan iya ina danna nan, zai attempting ɗin installing. Kun gani? Zai attempting ɗin installing, sai in zo in danna yes. Amma ni ina ganin already na riga na installing ɗinsa a kwamfuta, ba sai na, ko da yake bari mu ci gaba dai. Sai in danna next. To kun ga zai mai installing ɗinsa yanzu akan kwamfuta. Ya depend ga ƙarfin network ya. To yanzu kun ga ya gama, sai in danna finish. Bayan na gama finish, zai attempting ɗin buɗewa da kansa. So next thing, kafin ya gama buɗewa, bari in tabbatar da abubuwa na suna intact. Misali, in je in ɗan duba upload document, in ga cewa an yi approving ɗin document ɗin nan da na yi uploading a baya. Ka zo nan za ka danna upload document, to zai ƙoƙarin loading. Yawwa, to in ya kawo ni wannan pejin, sai in riƙe wannan scrolling, sai in ja shi har zuwa ƙasa, in ja shi har zuwa ƙasa. To zan saurari, gashi nan yana ƙoƙarin loading, gashi nan yana ƙoƙarin loading. Yauwa, wannan yanzu trading platform ɗin ya buɗe. So network ɗin ne yana ya hau ya yi ƙasa, ya hau ya yi ƙasa, haka ake ta fama da shi yau. So next thing shine ga trading platform ɗina ya gama installing kuma ya ma buɗe kansa. Abin da zan yi first thing shine in tabbatar da cewar account ɗina ya register. Kun ga yanzu nan yana nuna min me? Common error, cewan account ɗina ban riga na ɗora account ɗina ba yanzu kenan. So ta yaya za a yi in zo in ɗora account ɗina akan trading platform? Shine sai in koma kan browser ta. Kun ganta nan? Sai in danna. Idan na danna ta, sai in zo nan, watan email ɗina kenan. Sai in zo in koma inbox. Na koma inbox, sai in zo, kun ga wannan demo account da na buɗe, sai in zo in danna. Idan na danna, na zo nan, ga login abun nan ɗina, sai in highlighting ɗinsa, sai in kwafe shi. Idan na kwafe shi, sai in dawo kan trading platform ɗin, sai in zo kan nan, sai in danna. Idan na danna, sai in zo login. A nan login, sai in zo in yi pasting ɗin abin da na kwafo. Misali, sai in zo in ce paste. Kun ga na saka login. Sai in sake komawa kan browser ta, sai in kwafo wannan password ɗin. Yawwa, na highlighting, sai in kwafe shi, sai in dawo kuma in yi la'akari da server. Abu na damuna. God. What's this? So anyway, sai in zo in kwafi wannan. Idan na kwafa, sai in zo kan trading platform ɗina, sai in pasting ɗinsa. Sai ka dama an ɗora ni akan server wannan, sai in danna login. So in dinga sauraro, in dai ya hau yanzu za ku ga alamun hawansa. Ya depend ga ƙarfin network. Idan network ɗina da ƙarfi, maza maza za ku ga ya hau. Idan kuma bai da ƙarfi, sai ya ɗan ɗau wani lokaci. Zan iya sake shiga in tabbatar.
Sake kwafowa. Yau ya riga ma ya hau.
Incoming mail.
Yau ya riga ya hau yanzu. So yanzu idan kuka lura, za ku ga ya kamata mu fara fahimtar trading platform ɗin shi gundarin kansa. Nan sama da za ku gani nan ana kiransa title bar. A title bar na farko za ku ga icon ɗin broker ɗin da kake mu'amala da shi, da account number ka, da kuma sunansa, da kuma wani irin account ne da kai. Kaga nan yana nuna mana cewa muna da demo account kuma muna kan Euro USD ne. So next akwai bar da ake kiransa da suna menu bar. Na farko muna da file, muna da view, muna da insta, muna da chart, muna da tools, muna da window, muna da help. A ƙarshe nan kuma akwai minimized, akwai restore, akwai close. Haka ma na saman gaba ɗaya. Wannan na sama idan ka danna close ɗin nan zai rufe trading platform ɗin gaba ɗaya. In ka yi restore kuma, bari ka ga abin da zai. In ka minimize kuma zai ɗan taƙaita ya koma ƙasa haka, sai ka sake danna kan abun nan ɗin zai buɗe. So next thing shine akwai standard toolbars. Wa'annan standard toolbars already suna cikin wannan file menu ɗin, ko kuma in ce menus ɗinmu. So amma saboda muna yawan amfani da su, to dole ka fito da sunan, saboda yawan komawa cikin file menu zai ɗan baka wahala. So amma idan suna nan directly kawai za ka ɗan danna ka zo ka ci gaba da mu'amalarka. So next thing kuma na tsammanin shine market watch. Shi ma za ka gan shi by the left hand side ɗinka. Sannan a ƙasa da shi akwai navigator, wanda duk za mu yi bayanin su nan a hankali daki daki. Sannan kuma akwai trading abu, akwai kuma inda za ka shiga kasuwa kake ganin kasuwa. Wannan ita ce kasuwar tamu. Nan kuma gefe shine farasussuka na base currency ɗinmu. Kamar yanzu muna kan menene? Euro USD. So euro ita ce base currency ɗinmu, USD shine kuma quote currency. To wannan farasussukan in dala ne, tunda misali dala shine quote currency ɗinmu, to wayannan su ne farashin da za mu sayi euro a wannan lokaci. So next thing, kafin mu fara trading, yana da matuƙar tasiri mu tabbatar da cewa mun ɗan gyaggyara abubuwan yadda zai ɗan yi kyau kuma ya taimaka mana wajen trading. So na ɗaya shine trading platform ɗinmu, sai mu zo kansa mu yi right click. Idan muka yi right click, sai mu zo property. Idan muka zo property muka danna, to zai zo nan. To yadda ni tsari na yake shine, a duk candle ɗin da za ta yi sama, watan buying candle kenan, ko kuma in ce bull candle, nakan mai da ita ta koma koriya, green kenan. So zan bar wannan, that's bar up. Bar down kuma in mai da shi ya koma jan candle. Sai kuma bull, watan sama kenan, sai in mai da shi lime ɗin. Shi kuma bear yana nufin candle ƙasa za ta yi, sai in danna ja, to ya mai zai mai da ita ƙasa kenan. So sai in danna OK. To idan na danna OK, zan iya zuwa nan in yi maximizing ɗin chart ɗin gani. So kun ga chart ɗin yanzu tana kan me? A abun nan bar ne, wato tana kan wannan bar chart kenan. So amma ni normally nakan yi amfani da candlestick. Idan na danna, kun ga ya koma candlestick. So wayannan kuma layukan wanda ya bamu gida-gida ɗin nan, zan iya cire shi. Ta yaya zan cire shi? Sai in yi right click, sai in zo in ce grid view, sai kun ga na riga na cire shi yanzu. So yanzu na yi customizing ɗin chart ɗina yadda zan dinga amfani da ita. Idan ina so in ganta da kyau, zan iya danna wannan button ɗin, watan zoom out kenan. Zan ka ga kasuwar inda ta nufa. So kuma kana so za ka iya amfani da zoom in ka ƙara girman candlestick ɗinka da sauransu. So the best thing yanzu da za mu tsaya mu koya shine ta yaya za mu ga kuɗinmu da yake cikin wannan account ɗin. Next thing shine za mu zo nan, kun ga wannan alama, watan terminal. Idan ka danna shi, so kun ga alamun Ga kuɗin da yake cikin account ɗinmu. So amma har yanzu yana da kyau in ga misali kuɗin cikakke. Misali, na zo na yi right click a nan, sai in ce restore. Kun ga ya buɗe mun. Sai in zo in danna trade a nan. Kun ga ga kuɗin da ke cikin account ɗina, $200. Sannan equity ɗina ma $100, free margin ɗina $200. So zan iya kama nan in ɗan jawo shi ƙasa kaɗan, gani, ɗan sake adjusting ɗinsa yadda zan ga kasuwa sosai. Wannan kuma market watch ɗin, zan iya zuwa in cire ta. In na danna nan, na cire ta. Idan na sake danna, na dawo da ita. So bana buƙatar sa, ina so in ga kasuwar a larger dimension. Wannan navigator shi ma idan na danna shi zai buɗe haka. So kun ga ina ganin kasuwar sosai. Nan ɗin ma idan bana buƙata, in na zo na danna terminal, kun ga gaba ɗaya ta rufe wajen. So zan iya ganin kasuwar, in yi analysis yadda nake so, in fahimci kasuwa, in san ina kasuwa za ta yi. So yana da kyau in ɗan taɓa muku kaɗan daga cikin menu. Kaga kamar nan, wannan menu ne haka. Idan ka zo ka danna, zai buɗe ma wannan. Kamar idan ka danna, zai buɗe maka new chart ne, kamar yadda nan wannan yake, za ka sake iya buɗe wani. So amma a hankali za mu zo mu ɗauki lokaci duk mu yi bayanin su ɗaya bayan ɗaya. So wannan shine game da log ka shigo trading platform ɗinka, ka ga me ke faruwa da sauransu. Sannan sometimes game da analysis, mutum yana so ya analysis ɗin candle, yana da kyau ya kalli kasuwa in a different dimension, ba kawai ya zo ya buɗa ta haka ba. Kaga nan iya kawai hannun za ka ke gani na kasuwa. To yana da kyau ka koma ka yi zoom out ɗinsa, ka fahimci kasuwar ina ta nufa. Kaga daga nan yana nufin misali akwai monthly. Idan ka danna nan ka chart ɗinka, za ka dinga ganin ta ne a monthly basis. Kun gane? To kaga a wannan, idan na tambaye ka ina kasuwa ta nufa, za ka iya ce mun tana zuwa up ko kuma down. To amma ta yaya za ka iya gane haka? Shine sai ka fara gano ina ne high ɗin kasuwa, ina ne kuma low ɗin kasuwa. Kun gane? So ta nan ne za ka iya bani gamsasshen amsa, ka gane cewa ina kasuwa ta nufa. Kaga kana ganin high ɗinta, kana gane low ɗinta, kaga definitely za ka iya gane cewa kasuwa ina ta yi, ƙasa ta yi kenan. Kun gane? To kun ga ƙasa ta yi. To misali ina zo na ja wannan trend line ɗina haka, wannan shine resistance ɗina, wannan support ɗina. So wannan kuma trend line ne inda nake ƙoƙarin in gano resistance ɗina, diagonal resistance ɗina. Idan na zo nan ina so in kwafi irin wannan line, zan danna control a keyboard ɗina, sai in kama shi in dragging ɗinsa. Kun ga definitely yanzu na kwafe shi. Sai in zo in ɗan highlighting, sai in adjusting ɗinsa yadda zai kasance ya yi yadda nake buƙata. So yanzu kun ga na gano cewa a monthly Euro USD tana downtrend. So yanzu in na koma weekly, weekly kuma a nan wajen, tun kafin in je ga can wajen, ku iya lura da wani abu. Kun ga wannan tafiyar da kasuwa ta yi, ta yi haka. So ga ta nan, ita ce ta yi haka. To nan in na koma weekly, wannan shine zai iya zamantowa high ɗina, wannan zai iya zama low ɗina. So bari in danna ku gani. So kun gani, sai ka je ka ɗan yi expanding ɗinta. Kun ga wannan shine high ɗina. Sai in ɗauko horizontal line ɗina, sai in danna, sai in ɗauko wannan, sai in zo in danna shi ma a nan. To kun ga na gano high, na gano low ɗina. Sai in zo in ɗauko trend line ɗina, sai in zo in ja shi daga haka ya yi haka yanzu. So yanzu kun ga na gano cewa kasuwar ƙasa take har ila yau. Ko na gano cewa ƙasa take yi. So again kuma idan na koma daily, zan iya gano kasuwan kuma ina ta yi har ila yau. Kun ga a daily nan shine kusan like high ɗina, wannan shine low ɗina. Na expanding ɗinsa. Kun gani? This is going to be my high, then this is my low. Kun gane? So nan zan iya gane cewa kasuwa ina ta yi.
Kun ga idan na ɗauki kasuwa daga nan haka, higher high, dokokin nan da muka karanta, higher higher high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, kaga higher low. Ta nan an samu saɓani. Saboda haka wannan kasuwar ta riga ta sha. To sai in zo in kama in samu trend line ɗina daga nan kuma in ja shi haka, in gano ina kasuwa take ƙoƙarin tafiya. Gani, tunda an samu change in trend a nan wajen, ana down trend ne, to yanzu kuma kasuwa ta zo ta canza direction, ta koma a ɗan sideway amma sharply up trend. So daga nan kuma sai aka fara, kun ga an samu lower low, sai aka lower abin nan, higher low, lower higher, no, lower low, higher low, higher high, sai aka samu me? Higher low, sai aka samu higher high, sai aka samu lower high, a higher low, sai aka samu higher high, sai aka samu kuma lower low, sai aka samu kuma lower high. To kaga daga nan kasuwa za ta canza mana direction ta koma kuma wani abun daban, which is like downtrend. To ta haka a hankali a hankali za ka iya gano cewa ina kasuwar ta nufa. Kaga in kana so ka buɗe shi sosai, sai ka zo ka ɗan kama nan ka ja ko sama ko ƙasa. So kaga a nan wajen kasuwar ta nuna mana ga inda. To in muka koma 4 hours, 4 hours, so a 4 hours kuma za mu iya gano wani abun cewa wannan shine high ɗinmu, wannan shine me? Low ɗinmu ko kuma a nan wajen za mu iya gano cewar kasuwanmu ga inda ta nufa. Daga nan haka ta canza trend, tana ƙoƙarin komawa sama. To za ka iya zuwa ka kama nan. Gani? So idan na koma one hour kuma, zan ga kasuwar in a larger dimension. Kun gani? Zan iya ɗan squeezing ɗinta in gani. Kun ga tana uptrend kenan. So yanzu a nan wajen zan iya zuwa in yi analysis ɗina based on shiga kasuwar da zan yi. Misali, in ce idan har kasuwa ta zo ta ƙetare nan kuma ta yi retest, ko kuma misali, kun ga yanzu muna ƙoƙarin samun kamar ascending triangle. So nan wajen zan jira breakout na kasuwa. Idan ta yi breakout kuma ta yi retesting, to akwai tendency na cewa wannan trend ɗin za ta ci gaba da yin sa. Idan kuma aka samu akasin haka, to akwai tendency na cewa za ta dawo maybe ta zuwa ga wannan support ɗin. To ala kulli halin dai is based on your analysis na yaya kake kallon kasuwa, na me take so ta yi da sauransu. So a nan wajen, misali, ina so in jarraba muku yadda ake shiga kasuwa. Bari in ɗan buɗe wannan ku gani. So idan har ina so in shiga wannan kasuwan, assuming yanzu, let's say na ɗauki nan cewa kasuwar ta kasa breaking ɗin wannan resistance ɗin, tun daga wata ɗan tafiya aka yi, maybe za ta iya retracing. So sai in zo nan, kun ga wannan alama, which is new order. Idan na zo na danna wannan new order ɗin, misali ina son in sayar da wannan kasuwar ce. Kun ga wannan shine lot size ɗina, amma wannan lot size ɗin, one lot size ya yi girma. Zan iya zuwa in ɗan taƙaita shi, in ce 0.0, let's say 1 haka. So sai in ce sell. In na zo na danna nan, ku dinga kalla, za ga cewa na yi placing ɗin order na yanzu. Kun ga na yi placing, na ce okay. To ina placing ɗin order na, kun ga an broker na har ya caje ni nawa? 1.3. So zan iya zuwa, ina so in setting ɗin take profit ɗina, tunda sell ne, to ƙasa nan shine zai zama to take profit ɗina. A lokacin da nake tafiya haka ɗin nan zuwa nan, sai in ce idan kasuwa har ta zo nan, misali ta fitar da ni da dala 28, So idan farko ne, za ka ga wannan ɗan agreement form ɗin, sai ka danna OK, sai kuma ka danna wannan. So idan kuma sama sama ne, kaga idan kasuwar ta ƙwace ta yi sama, to asara ce. Saboda haka ya kamata in ɗan taƙaita asara ta. Misalin ce na yadda zan yi asarar dala 15, sai in sake shi a nan haka. An gane? Misali a nan, me nan wajen yake nufi? Nan wajen yana nufin cewa na yadda insha Allahu in kasuwar har ta yi moving daga nan ta ƙaraso nan ƙasa, zan samu dala. Abin ya ƙi tsayawa, network ne. Wani lokaci network ne, za ga ana ta fama da shi. Yauwa. So wannan yana nuna cewa idan har kasuwar ta sauko ta zo nan wajen, idan ka ɗan kara a jiki, za gani, kaga za ka samu dala 24 da cent 70 ko? Ga kuma pips ɗin nan a ƙasa, pips 24. Nan sama kuma idan ta ci gaba da tafiya, ka yadda za ka yi asaran dala nawa? Dala 50, a dala 15 da cent 50. So wannan shi ne. So sai ka zo kuma nan ƙasa ka yi monitoring. Kaga nan tana hawa tana sauka, za ka dinga ganin ƙaruwa. Yanzu ka currently muna da minus na dala 1 da cent 20. So wannan shi ne. Nan kuma zai nuna maka history, abubuwan da kake da shi a kasuwa. Kaga yanzu currently mun yi depositing ɗin dala 200, which is demo. Sannan kuma profit ba mu fara samu ba. Wannan shine deposit ɗinmu da sauransu. So wannan shine yadda ake shiga kasuwa kuma ake saita stop loss da take profit bayan an shiga kasuwa. Wannan za mu ɗan tsaya mu saurara mu gani zuwa wani ɗan lokaci, ka ga in har Allah ya baka ribar da kake so, sai ka ɗiba. In kuma asarar ce, kaga dama komai a duniya ana samu kuma ana rashi. To wannan shine yake nuna ma SL, stop loss, wannan kuma take profit, TP kenan. So sai mu koma kan abin nan wajen broker mu. Idan muka koma wajen broker mu, kun ga ga account ɗinmu, ga shi nan. So idan za mu yi log out bayan mun gama abin da za mu yi, to ta nan za mu danna. Sai idan depositing za ka yi, ta nan za ka zo ka danna deposit, za ka danna deposit. So idan ka danna deposit, sai ka zo nan na biyun nan, sai ka danna wannan. So idan ka danna wannan, za su ce sai ka yi adding ɗin card. To amma for now ba a riga an yi verifying ɗin account ɗinmu ba. Saboda haka dole sai mu ɗan saurara zuwa lokacin da su verifying, bayan mun tura musu da duka document ɗin da ya kamata a mana verification na account ɗinmu da sauransu. So yana da kyau ka zo ka ɗan yi playing ɗin waɗannan duka, fahimci me ake nufi da su, withdrawal, waye da sauransu, yadda za ka canza password ɗinka da sauransu. Kaga kaman yanzu currently wannan shine password ɗinmu na demo account. So za ka iya zuwa ka canza shi idan ka so da sauransu. Amma tunda demo account ne, ba live account ba, ba wannan. Amma da yadda ake canza shi ne, za ka zo nan ka ce "Change trading account password". Idan ka danna, zai kawo ka ga nan wajen. Idan ya kawo ka ga nan wajen, sai ka zo a demo account ne, kaga wanne ne a demo account ɗinka? Kaga wannan ne. To sai ka yi selecting ɗinsa, sai ka je ka canza. To amma yanzu I don't think, tunda dai demo account ne, we don't need to even change it. We are just using it just for practice sake. So za mu iya koma kan trading platform ɗin mu observe. To kaga mun fara shiga riba, yanzu mun samu 40 cent, mun sami 40 cent. Yana ɗan hawa yana sauka ne. To haka dama kasuwar take, yi haƙuri. So in dai kana da target, to in Allah ya yarda sai ka ga abubuwa suna ɗan murzawa sauransu. Kaga kaman yanzu currently a ce wannan na yadda zan taking wannan as my profit. Kawai abin da zan yi shine sai in zo in danna nan. Ina danna nan, kun ga na cire riba ta. Kun ga yanzu account ɗina yana nuna, idan na zo history, nan take har na samu cent 50, wanda ina tsammani inda a ce na ci gaba da zama a kasuwa, instantly zan ɗan sassamu alkhairi a kasuwa. So wannan na yi shi ne ba don komai saboda mu ɗan understanding ɗin waƴansu abubuwa. Kuma yana da kyau gaskiya, wannan kasuwar ba a mata hawan Hawan mai Hausa suke cewa ƙawara or something like that. So it's better to learn it deeply. Dan ka ga nan take yanzu na samu kusan misali rabin dala. Rabin dala kuma shine kusan ₦100, naira ɗari da kusan sittin da wani abu. Wanda in fact aƙalla ko da dako mutum ya je sai jikinsa ya gaya masa. To a nan, amma a nan wannan harka tamu, insha Allah idan ka tsaya ka yi amfani da tunani mai kyau kuma kana roƙon Allah, insha Allah za ka ga taimakon Ubangiji a cikin al'amuran. To wannan shine ɗan kaɗan daga cikin tutorials ɗin da zan iya bamu na game da wannan trading platform. Amma insha Allah idan kana bibiyan YouTube ɗina, insha Allah zan ci gaba da releasing ɗin videos wanda za su taimaka a samu sana'a mai kyau wacce kana gida insha Allah kan gadonka ko a abun nan office ɗinka ko a ma ina ko a wayarka a adaidaita sahu kana tafiya, za ka dinga samun alkhairi ba tare da wani tsaiko ba. To masha Allah, wannan in ka gama sai ka zo ka danna nan ka yi closing ɗin trading platform ɗinka. Sai nan shi ma broker ka za ka iya ka yi sign out, ka tabbatar da ka fita, saboda more especially idan ba kai kaɗai kake amfani da kwamfutar ba. So masha Allah, wannan shine kawo mu ƙarshen wannan.